Haka insha Allah in dai dan Pi ya yi haƙuri, burace buracensa da yake da su akan Pi na mallakan gida, balarabiyar mata, hawa mota babba, siyan jirgin sama, insha Allah in dai ya yi haƙuri wannan burukan nasa za su cika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Abubakar Yakubu Kabir, wanda aka fi sani da Ɗangaya, Ɗangayan Pi, kuma ni ne Pi Network Chairman na wannan jiha tamu Kano mai albarka, ƙarƙashin kamfaninmu Pi Arewa Mega Mall International Limited, wadda yanzu haka muna da rajista da hukumar CAC ta ƙasa. Kamfaninmu tabbataccen kamfani ne a yanzu haka, kuma ni ne chairman na Kano chapter. To alhamdulillah, Pi Network wani sabon kuɗi ne da aka ƙirƙire shi a ƙarƙashin blockchain. Ma'ana ana kiran wayannan kuɗaɗen shine cryptocurrencies. Kuma a yanzu dukkanin wani crypto da ake da shi a yanzu baya amsa sunan cryptocurrency, yana amsa sunan kadara ne. Shi Pi an kashi ne don a yi amfani da shi ta hanyar good and services. Wanda suka kawo wannan abu akwai Dr. Nicolas Kokkalis, akwai Sifan, ita ce Chengdiao Fan, akwai Simis. Dr. Nicholas asalinsa ɗan Giris ne, karatu ne ya kai shi jami'ar Stanford University da take America, da kuma ita Sifan matarsa abokiyar karatunsa, har Allah ya kaddara musu aure tare da shi. Su suka kirkiro wannan manhaja da ake mining ta Pi Network. An kaddamar da shi a 14 ga watan March 2019 aka fara mining. Till now ana yin mining ɗin shi kamar yadda mutane suke gani. To alhamdulillah, a mining asali dama kamar yadda aka san mining ba akan wayoyi ake yin mining ba. Ana yin mining ne da injina, machines ne suke yin mining ɗin. Shine har hukumomi ma na America da sauran wasu wurare suke faɗa da wannan ɗin, saboda sun ce yana jan wutar lantarki kuma yana gurɓata yanayi na sararin samaniya, global warming kenan kamar yadda Turawa suke cewa. To su kuma sai aka amfani wancan tsarin ana ce masa proof of work, wannan kuma sai aka amfani da proof of stake. Sai aka zamanantar da abun ta hanyar sarrafa na'ura ta kwamfuta, aka samar da tsarin da zai iya hawa kan waya a yi mining. Sannan kuma akan yi irin wannan mining din ne bisa ƙayyade abin da za a yi mining din shi. Kamar Bitcoin shine na farko da aka fara, kuma shine wanda ake ta faɗa da gwamnatoci akan su karɓe shi ko kar su karɓa dai, har mutane suka karɓa dai suka yadda, kuma ake ta faɗa da waɗanda suke da shi akan cewa yana gurɓata yanayi da dai sauransu, har Allah ya sa dai suka yi samu nasarar cimma abin da suke so su cimma. An ƙirƙire shi ma don ya zama kuɗi, amma kuma hakan su bata cimma ruwa ba saboda al'umma bata karɓe shi ba. Rashin karɓarsa da al'umma ta yi shine har ya jawo daga baya aka mai da shi kadara. Mutane sukan sa kuɗi ta hanyar zaka iya siyan sa ka ɓoye kuɗaɗe masu tarin yawa, saboda 'yan lambobi ne zaka siya, zaka iya sa masa miliyoyi, yanzu nan ka ji an ce sun ɓata. Da haka to shi wannan mining da ya zo sai aka samar da hanyar da waya za ta iya yin mining ɗin, aka sauƙaƙe wa mutane. Kuma shi Pi Network ba a sa mai kuɗi, ba a sa mai kuɗi. Datan ka ce kawai ake buƙata ta sakan 30 ko wani abu mai kama da haka. Da ka danna wurin mining ya fara, za ka iya uninstall ɗin ma application ɗin ko ka goge shi ma da kan wayar. Yaushe ake buƙata ka dawo da shi? Sanda mining session ɗinka ya ƙare 24 hours, za ka sake downloading nashi, za ka sake taɓawa. Shi ma kuma sun samar da wannan hanyar ne ta hanyar da za su gane cewa mutum ne yake mining ba robot ba. Saboda duk wanda yake automatic mining ya amfani da robot ko wata na'ura, to a ƙarshe za su kama shi kuma za su ƙone account ɗin da aka yi amfani da robot ko kuma aka yi amfani da wani hanya dai ta wacce ba su yarda da ita ba. Shigarka dukkanin after 24 hours shi ke nuna cewa kai mutum ne, kuma mutum ne yake amfani da shi wannan account ɗin, ba robot ne ko kuma wata na'ura aka saka take yin mining ɗin ba. Inda ake buƙatar kuɗi shine verification. Shi ma kuma verification na phone number ba su suke amfana da kuɗin ba. Su waye suke amfana da kuɗin? Layin MTN ɗinka ko Glo ɗinka ko Airtel ɗinka da ya servicing ɗinka ya tura ma kuɗin da suka baka zuwa ƙasar da aka ce ka tura. To kowa ya san international transaction dole ana jan kuɗi, to shine za a ja ₦40 ko ₦50. Wannan ita ce kaɗai hanyar da Pi Za a ce ma in ma ka sa kuɗi, to ta wannan hanyar ne kaɗai. Sai kuma data da ka taɓa ya fara mining, ba su buƙatan datan ka, sannan ba su buƙatan wayanka sai ta kasance a kunne. Haka wannan shine hanyar da ake mining a taƙaice kenan, kamar yadda mai tambaya ya tambaye ni. To alhamdulillah, a introduction ɗina na ce dama an ƙirƙiri Pi ne ya zama kuɗi. Dukkanin wani crypto da yake duniya a yanzu yake existing sunansa kadara, ba cryptocurrency ba, saboda kuɗinka kake sakawa ka saya. Kowane crypto ne a yanzu kuɗinka ne kake sakawa ka siya. Shi yasa wasu malaman suke ganin halaccin shi, cewa kuɗinka ne ka siya ka saka, in yayi tsada ka saida. Kaga wannan ya zama a sunan kadara ne, kuma 'yan gurare ne kaɗan in ka je yanzu zaka ba su wannan kuɗin, zaka tura musu wannan crypto ɗin ka sai kaya da shi. Saɓanin shi kuma Pi Network a yanzu shi ba a saka masa kuɗi ba, so ake ya zama kuɗin mai zaman kansa. Kuma dukkanin crypto ɗin da aka ƙirƙira kama daga Bitcoin an ƙirƙire shi ne don wannan manufar, don ya zama kuɗi mai zaman kansa ba don a sa masa kuɗi ba. To shi Pi an ƙirƙire shi ne, kuma ko a yanzu alhamdulillah da suka ƙirƙiro ba su bar mutane sasakai ba, sai suka ce su za su samar da hanyar da zaka kashe. Kaga ashe ba da ka akai ba, sun samar maka da kuɗin kuma sai suka ce su za su samar maka da hanyar da zaka kashe. To a yanzu duk wanda ya KYC aka tura mai, ya migrating coins nashi, kuma coins ɗin sai ya je available balance, zai iya tura wani ya bashi waya ko ya bashi duk abin da ake buƙata na rayuwa. Kuma a yanzu alhamdulillah ko a yanzu a Najeriya nan ana gwaji na transaction har yanzu, wani zai karɓa in ya dan baka, tunda abin bai game duniya ba yanzu gaba ɗaya. In ya tura maka Pi 2 ko Pi 3, kamar nan akwai wani mai suna Alhaji Nafa Gode a titin Mandawari, yana nan ko yau ka je daga magariba zuwa ya tashi daga restaurant ɗin shi, yana karɓar Pi ya baka abinci ka ci, kuma abincin da nama, abincin kuma ba wai ga magariba, abinci ne mai kyau na restaurant. A nan Kano kenan muna da misalin guda ɗaya. Sannan akwai wani mai suna Great Hamzation, duk abin da kake so na buƙata, waya ce, kayan kicin ne, shadda ce, komai, in ka neme shi yana karɓar Pi ya baka wannan abin. China haka su ma a yanzu ana transaction da shi. Kaga yanzu ya ɗau hanyar da zai zama kuɗin kenan ko? Tunda duk abin da ake da kuɗi dama good and services ne amfanin kuɗi a gurin ɗan adam. To a yanzu Pi a yanzu haka kana iya zuwa mutum ka iya maka servicing ka bashi Pi, ko kuma ka sayi wani abu na buƙatar rayuwa ka bashi Pi ya ansa. A munan gida Najeriya na ba da misali guda biyu, sannan Chinawa ma ga bidiyon su nan yana yawo ko ina a duniya. To so far ni da ta hannuna akwai akalla mutum 100 a ƙasa na, amma active miners mutum 97 ne. Eh, sauran kuma password ɗin sai suka ɗan mamanta, to kuma ba sa kusa da ni, kuma ba su ɗan mai da hankali akan abin ba, shi yasa ban yi treasuring ɗin kaina sai na je inda suke na dawo musu da shi ba. Wadda da yawan mutane sukan ce idan sun daɗe ba sa yi sun manta password ɗin, sai su ce ai abin ƙarya ne sanadiyar wannan, sai ce tunda account ɗin ba zai dawo ba. Sai mu ce to ai baka haɗu da wanda zai dawo maka da shi ba, dole ka ce ƙarya ne. Eh to wannan kusan a gurin mu yakan zama sirri saboda tsaro ko privacy. Eh to akwai consensus value da ake yi na dala 314,000. Wannan consensus value ne, GBC ake ce mishi. Wata biyar Allah ce yar America kuma indigene ta China, ana ce mata Doris. Ita ta fara kirkiro wannan price din, aka fara saka shi. Kuma a yanzu haka a wasu guraren a China suna amfani da shi akan duk Pi guda ɗaya. A yanzu a Najeriya kuma ya danganta ga kai abin da ka ga dama zaka ansa. Zaka iya cewa duk waya ɗaya in zaka ba mutum ya baka Pi 150, ko kuma zaka sayi wani abu dai na buƙatar rayuwa, ko an yi maka wani abu za a baka Pi kaman guda 10, ko za a baka Pi kaman guda 15. To ni ko da muke gwagwarmayar voices muna ta wayar da kan mutane akan su wannan, ni ban cika magana akan price ba gaskiya. Ni ba damuwa ta ya tsada ko kar ya tsada ba, ni kawai fata na ya zama gaske. Ko a 0.00 ya zo 0 naira, ni kawai in dai ya tabbata buƙata ta ta biya. Saboda tabbata shi ya zama gaskiya ya fi muhimmanci a wurina sama da ya fito da tsada. Saboda idan ya fito, idan ya riga ya tabbata ne ya fito, ko da ba shi daraja, da shi ne zan kwankwashi kan makiyana, kan waɗanda suka yi min dariya, suka ce mahaukaci ne ni, suka ce ban da hankali. Saboda na sha wahala kafin na tara wannan referral ɗin. Na sha yau in zuba kuɗi a jihuna, ni zan je ne wa mutum rajista kuma in masa verification na phone number. Wasu ma da yawa na yi musu mining da kaina, na tara musu abubuwa da yawa, daga baya ne wasu suka karɓa suka ci gaba da yin mining ɗin.
Amma ni ya tabbata, ni a guri na ban da zaɓin price, ko a price nawa ya fito, ni ba damuwa na ba ne, alhamdulillah. Eh, ya danganta ga wanda, ga fahimtar da kai wa shi project din. Tunda a farko project din dama sun ce is a long term project, project ne wanda zai ɗau lokaci ana yin shi, zai ɗau lokaci ana yin sa. Sannan sun ce kuma if you are look for quick money, look elsewhere. Sun ce in dai kana buƙatar kuɗin gaggawa a Pi, to ba a Pi ba, ka bi wata hanya. To da yawa wa'yansu ba su je sun karanta white paper su ba, wadda ina da assurance cewa kowaye in dai ya amsa sunan mai ilimi ya je karanta white paper ɗin Pi ta farko, ya karanta ta Disamba ta biyu, ya wuce kalli project ɗin nan ya ce ƙarya ne. In dai mutum ya yarda da ilimi gaskiya ne, to ya wuce ya ƙaryata Pi Network. Saboda mutanen nan sun faɗi inda location ɗinsa yake. Abokan karatun su ba su fito sun ce ƙarya suke ba. Wannan makarantar da suka jingina kansu da ita bata fito ta ce ƙarya suke ba. Ƙasar da suka ce suna nan bata fito ta ƙaryata su ba. Sannan sun fito sun bayyana ma duniya kansu, sun nuna fuskansu, suna fitowa su yi bidiyo, su yi magana da kowa. Ba a taɓa samun wanda yake su ɗin mutanen banza ba ne. Sannan shi Nicholas ɗin sanannen mutum ne wanda ya ba da gudunmawa a wasu kamfanoni da dama na technology a yau. Wadda wannan ƙa'idar kusan za ga musamman ku 'yan jarida, in duk kuna so ku gane gaskiyar labari idan aka baku, farkon tambayar da za ku yi mutum, a ina aka yi, ko kuma waye yi, ko kuma mu a harkar malaman musulunci za ga in an rubuta littafi, wani kawai sunan mai littafin zai gani a ce Ibn al-Qayyim al-Jawzi shi ya rubuta wannan littafin. To ko hauka ne a cikin mutum sai ya buɗa saboda ya san wa Ibn al-Qayyim. To duk wanda suka san Dr. Nicholas, idan irin wannan ya zo, zaka fara bincike ne akan waye zo da abun. Da kai searching ku a duniya ka tambayi waye Dr. Nicholas Kokkalis, za a gaya maka waye shi. Sannan wurin da suka faɗa suna nan da sauran abubuwan da suka bayar. Wannan Qur'ani ya nuna mana irin wannan shaida din. Lokacin da yan uwan Annabi Yusuf suka dawo, bayan ya ce su zo gurin mahaifinsu, suke gaya masa cewa was'alil qaryata allati kunna fiha, ka tambayi alƙaryar da muka je, wal ira allati aqbalna fiha, da mutanen da muka dawo da su, wa inna lasadiquna, tabbas gaskiya muke gaya maka. Ana gane gaskiyar mutum ne ya faɗi location ɗin shi inda yake, ya faɗi mai aikin shi, ya faɗi wurin zamansa, ya faɗi origin ɗin shi, ya faɗi tarihinsa, kuma ya faɗi qualification ɗin shi cewa shi dakta ne a ɓangaren abin da ya kawo gudunmawa ɓangaren blockchain. Haka duk wanda ya san blockchain, in dai shiga cikin Pi browser, ya shiga cikin blockchain ɗin Pi Network, to zai ga akan wani blockchain Pi Network yake. Pi Network yana kan blockchain ɗin Stellar Consensus. Shi kuma Stellar Consensus shine blockchain na duniya gaba ɗaya, duka bankunan duniya akai suke. Saboda ko ni na rubuta da hannuna, na ga bankunan Najeriya akalla sun kai guda 20 akai. Zenith Bank, First Bank, UBA, duk kusan wani banki babba a Najeriya na gan shi akan blockchain ɗin wallahi. Wannan na rantsi da Allah na gani. In ka shiga kai searching yanzu ne, saboda privacy suka rufe gurin, in ka shiga ba za ka gani ba. Amma in ka shiga kai searching NGN, kuma in ka shiga za ka ga source coding akai, coding akai, aka zuba bankuna aka dora su. Yaushe aka yi, muna ina aka yi, ka san sanda aka yi ba ka sani ba. Kuma aka ba su dama suka dora blockchain ɗinsu akan wannan blockchain ɗin. To kaga wannan zai ƙara nuna maka cewa gaskiyar tabbatar al'amarin, insha Allah sooner or later abin zai zo ya zama. Man radiya kuma falahur rida, wanda ya yarda ya yarda, man sakhada falahu sakhadu, wanda kuma ya yi fishi shi zai zo daga baya, wakila yana buƙatar abun kuma ya zo a lokaci ya ƙure. Yauwa, fashewa da ake magana, ko mu da in za ta fashe ne. Disamba 28 ga watan Disamba 2021, ƙarfe 10:45, sannan aƙida ta canza daga kan Pi Network akan yan za ta fashe. A wannan lokacin ne aka je mainnet. Shine abin da ake faɗa. Da project ɗin kafin wannan lokacin, kowane lokaci zai iya failing, zai iya faɗuwa. Amma daga wannan ranar, in Allah ya yarda, har zuwa a tashi duniya, to project ɗin Pi an masa dirkar da ba wanda ya sai rusa shi. Ko yau Nicholas ya faɗi ya mutu, da shi da matarsa ko team ɗin su ukun suka mutu gaba ɗaya, sai an ci gaba da wannan project ɗin. Ba za a tsaya da mining ko da na rana ɗaya ba, saboda an riga an gama gina shi, blockchain ɗinsa ya riga da ya fara aiki. Da haka wannan mining da aka je ta nan ne muka canza tunanin mu ga ashe ba cash out za a yi ba, ba cash out mentality da muka sa akan mu cewa za mu canza shi ya zama kuɗi mu kwashe mu je mu shasha ba. Ashe ba haka suke nufi ba. Su kuɗi suke so ya zama, so suke ka ba da shi a baka kaya ko kai wani aiki a biya ka da Pi Network. Kuma kamar yadda na gaya maka, su da suka kirkiro abin a matsayin kuɗi, kuma su suka samar da hanyar da suka ce za su samar da hanyar da zaka kashe. To yanzu ne ake ta processing wannan, za a samar da utilities app akan Pi browser. Duk wanda yake mining ya san me Pi browser. Anan ake KYC, a nan suka ce za su samar da apps ɗin da za a zuba inda zaka shiga kai sayayyar ka. Yanzu haka akwai PiChain Mall, Da ta so ta fara aiki, aka yi attacking ɗin ta, hackers, aka rufe. To har yanzu dai ba su dawo ba. Sannan akwai Pi Barter, akwai Pi to go, akwai Workforce Pool. Wayannan duka kaman challenge ma ta saka, kamar yadda mawaƙan mu suke nan a ce Rarara ya sa challenge ko wani abu, to su ma challenge suka saka, suka ce wasu su zo su kirkiro hanyar da za a samar da project din utilities. Da haka wayannan suka je suka yi aiki tukuru. Ranar 30 ga watan September na 2021 shine ranar da aka musu screening. Workforce Pool su ne suka zo na ɗaya, PiChain Mall su ne suka zo na biyu, Pi Barter ina jin su ne suka, na manta da jerin wannan din, amma duk wanda ya shiga cikin Pi Browser zai ga list ɗinsu, na ɗaya, na biyu, na uku. Na ɗaya, in ba manta ba, sun bashi Pi 20,000, sannan sun bashi dala 20,000. Na biyu an bashi Pi 10,000, sannan an bashi dala 10,000. Duka sun biya su ƙoƙarin da suka yi da aikin da suka yi, wanda suka ƙirƙiro wannan abin, hanyoyin da za a samar da za a kashe Pi Network. Da haka wannan ba abu ne boyayye ba. Duk wanda ya shiga yake so ya bincike, ya je cikin Pi Browser, zai ga wannan abin da muka faɗa. Eh, insha Allah, yadda ake sa rai ma, ba ma Pi ba, duniyar ma gaba ɗaya ake so ake a mai ta cashless, kamar yadda China take a yanzu. WeChat suke amfani da shi a China. Yanzu ganin takarda a wurinka wahala ne. Takarda ba ta yawo yanzu a China, saboda ko CBN kwanaki sun ce suna asarar kuɗaɗe wurin buga naira. Da haka naira note ya kusa ya daina yawo. Talaka shi ce ta yaya? Kamar yadda aka kama nairar baka san da ita ba, to haka za a zo a mai da system ɗin shi ma ya zama yadda ake so. Kamar yadda mutane ba su karɓi transfer ba sai da kyar, POS ba ta samu karɓuwa ba sai da kyar. Boko sanda ta zo na Najeriya, wanda bai da gata shi ake sawa ya karatun boko. Amma yanzu gashi komai gatan ka inda a Najeriya zaka yi, aka tafi strike ɗin, dole sai ka hakura da karatu. Takin zamani sanda ya zo na Najeriya, gudun sa mutane suke yi. Kai, shinkafan nan, baban abokina, farkon kwamishinan noma na farko a Najeriya, ce su suka kawo shinkafa na Najeriya. Sanda suka kawo ta nan yankin mu, sai aka yi wari shinkafa take, ba za a dinga amfani da ita ba. Amma yau gashi mai shinkafa shine dan gata a Najeriya. In kana da shinkafa zaka iya wa kowa magana ya ji. Insha Allah rabbi, in dai dan Pi yayi haƙuri, ko daga nan zuwa 2025 ne insha Allah, wanda shine ƙarshen lockup da aka saka. Kuma a nan ne muke fatan abin da Pi ɗin take so Pi ɗin ya zama, a nan zai zama da izinin Allah. Wannan ba wai yin kanmu ba ne. Sooner or later duniya za ta koma kan wani abu da ake cewa Web3 technology. Yanzu muna kan Web 2 ne. Web 3 idan ya zo aka kaddamar da shi, shine ake tunanin virtual reality. Duniya za a ƙirƙiri wata duniya ta baɗi ne, wadda a yanzu haka an fara ƙirƙirar ta. Sannan kuma akwai metaverse da sauran abubuwa da ake ƙirƙira. Sannan wannan Facebook ɗin, su WhatsApp ɗin, nan gaba sai an zo an samar da manhajojin da kana amfani da social media ne ana biyan ka. Shine abin da Web3 yake so yayi. Duk wata social media da zaka yi amfani da ita, so ake kana amfani da ita kuma suna biyan ka. Wadda a yanzu kowace social media zuƙar data ka take kawai, da wasu data cookie ɗinka suke generating ɗin mahaukatan kuɗaɗe da su, kai kuma baka gina ɗin komai. To Web3 technology ya zo ya canza wannan tsarin ne, kamar yadda ita ma Pi ɗin wannan utility ɗin ta ƙirƙira, duk sanda ka shiga kai siyayya a cikin utility ɗin, to zaka samu wani reward na lada da Pi da za su biya ka da shi. Haka insha Allah, in dai dan Pi ya yi haƙuri, burace buracensa da yake da su akan Pi na mallakan gida, balarabiyar mata, hawa mota babba, siyan jirgin sama, insha Allah in dai ya yi haƙuri, wannan burukan nasa za su cika. Kamar yadda mai project ɗin yake cewa, ko ka so ko ka ƙi, nan gaba mutum sai ya nemi Pi da kuɗin sauƙi ma ba zai samu ba, tunda mining ɗin zai ƙare. Mining ɗin zai ƙare. So far nan da shekara ɗaya da rabi mining ɗin zai iya ƙarewa, Pi ɗin ya zama babu shi gaba ɗaya, an gama mining ɗin shi gaba ɗaya. Abin da mutane suka fi gaya min ni gaskiya, an fi cewa mutum ka fiye son duniya da yawa, shirme kake yi, mahaukaci ne kai, da dai irin wannan sauran abubuwan da ake gaya mana. Amma ni a sunnar rayuwata abin ya ƙara shiga zuciyana, na ƙara son shi saboda challenging ɗina da ake yi. Saboda challenging ɗina da ake, kamar yadda Ubangiji Allah madaukakin sarki yake gaya mana a cikin Qur'ani cewa wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Ba za mu gushe mu mutane muna yin saɓani ba sai waɗanda Ubangiji so su da rahama. Da haka saɓani a rayuwa, na fahimci kaza daidai ne, wane ya fahimci kaza ba daidai ba ne, to wannan ba zai sa ni na sauka daga kan ra'ayina da nake da shi ba akan abin da nake yi. Wannan dalilin ya ƙara min ƙwarin gwiwa sosai.
Ya ƙara min jajircewa akan abin da nake yi, ganin wasu suna adawa da abin, wasu kuma suna son abin. Sannan a Pi Network akwai wasu abubuwa guda biyu wadda duk wanda kaga ya karyata Pi, to ba shi da ilimi a kansa. Duk kuma wanda kaga yana jayayya da Pi Network, to mai ilimi ne, saboda mai ilimi ne yake jayayya da ilimi. Shi ko jahili akan abu, wanda bai san ilimin abu ba, ƙaryata shi yake yi. Sannan kuma duk yanda mutum ya kai ga matsayi a ko ina yake, wannan abun ba na duniya bane kaɗai, ba na Najeriya bane kaɗai, na duk duniya ne. To amma su yan uwanmu, abokan mu talakawa, in ya ga kai talaka ne, baka da wata kyakkyawar riga, baka da abin hawa ko mota ko wata waya babba, in ka ce masa ya zo sai ya ɗauka zafin talauci ne yasa ka gayyace shi, wanda kuma ba haka bane. Ya shiga ƙasashen duniya ya gani, wadda duk wanda yake validating wannan, na koma kan harkar wanda suke mining kenan, har suka KYC suka zama validators. Duk wanda yake validating, na san ya sha ganin al'ajabi. Zai ga Balarabe kyakkyawan mutum yana kyakkyawan falo, yana masa, yana validating din shi. Zai ga bature babban ma'aikaci, post a harkar ɗan sanda ko a wani office babba, ya zauna yana so ya validating din shi. Don haka wannan al'amari a ɗayan biyu ne insha Allah rabbi, kamar yadda shi oga mai project ɗin Dr. Nicolas Kokkalis ya gaya mana cewa time will prove everything, time will tell. In Allah da lokaci zai bambance tsakanin mu da su, waye mahaukaci kuma waye mai hankali, da izinin Allah. Tunda al'amarin da aka ce yana existing shekara 3, baka taɓa jin wani daga cikin abokan wayannan mutanen ya fito ya ce ƙarya suke ba, to ya kamata a ce mutum ai ya canza tunaninsa, kuma ya kamata a ce dan adam ya canza tunaninsa. Haka mu duk wasu maganganu da za a yi mana a yanzu, ƙara mana jajircewa suke yi, ƙara mana ƙwarin gwiwa suke yi, saboda shi wanda yake sukan namu, shi ma akwai wasu abubuwa da muna san yana yi ba masu da muhimmanci, kuma baya sa ran samun komai a kansu, amma kuma yana ci gaba da yi. Mu kuma muna da hujja, kamar yadda makin Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: ihris ala ma yanfa'uka, kayi kwaɗayi akan abin da zai amfane ka, wala ta'jas, kada ka gajiya, wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. To mu wannan akai miki, kuma akan sa za mu tsayu insha Allah.